Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Diba da muna cikin darasi na ittisali da infisali da nutuki da nazari. Kana so ka san za ido zai ga ido, ma'ana za a haɗu da juna ko za a haɗu da wannan abun ko za a rabu da shi. To har wani lokaci ne, yaushe ne? Mai buƙatar darasin sai ya duba mamba usulun ramli shafi na 128. A nan za mu yi darasin kamar yadda ake gani insha Allah. Mufradat ne na ko ina za mu ɗauka wanda suka dace, sai mu yi bayani akai ta yadda mutum zai fahimci yadda zai samo tauraron da yake nuna mishi ranar haɗuwa da kuma ranar yin magana da kuma ranar yin ido biyu da kuma ranar rabuwan na buƙatar nan ko kuma na wannan matsalubin ko kuma abin da ya kama da haka nan. Da farko kana buƙatar nazari, yaushe ne zaka ga wannan abun ko kuma wannan a yaushe ne za ku haɗu ido da ido. To anan abin da za ka yi bayan ka gama ramli, za ka ɗauki nutuƙi-nutuƙi na nari, amma inda yake mufrad, inda ya buɗe, kuma na dukkan ramlin daga 1 har 16. Ma'ana bari in nuna, za ka ɗauki nan misali, kaga nan narin tauraron ya buɗe, kausaji ne gidan farko a wannan misalin. Kaga narin tauraron ya buɗe, sai ka zo gidan biyu, nan ma nari ya buɗe, sai ka tsallaka nan tunda bai buɗe ba, sai ka ɗauki nan da nan. To haka za ka yi ka ɗauka duka inda ka ga ɗigo-ɗigon na sama, nari narin na kowane tauraro ya buɗe, sai ka yi jimillar su, sai ka yi lissafi ka ga nawa suka baka. Yanzu nan bari mu ɗauka mu ga nawa za su bamu. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Yanzu ɗigo-ɗigo takwas ya buɗe na nari nari duka. To ya danganta da kai in ka zana me zai buɗe, saboda nan min babil misali ne. To anan misalin da muka ɗauka mun samu nari takwas ya buɗe. To adadin da ka samu, ma'ana anan mun samu takwas. To sai ka duba ɗali'in ramlinka. Anan ɗali'i na min babil misali kausaji ne. To sai ka duba shi tauraron da ya sauka a gidan farko ɗigo nawa gare shi jimilla, ba wanda ya buɗe ba anan zaka ɗauka. In jama'a ne takwas zaka ɗauka, in bahika ne zaka ɗauki bakwai, riƙi ne misali zaka ɗauki huɗu, in rayatul farah ne zaka ɗauki biyar. To duk abin da ya zo a gidan farko kawai duka adadin zaka ɗauka. Yanzu nan misali ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kausaji yana da ɗigo biyar. Ba ruwanka da nari ko hawa'i, kawai duka za ka yi lissafi ɗigo biyar. To sai ka buga biyar so takwas, tunda anan kirgen nari narin mu takwas muka samu, sai ka yi biyar so takwas, nawa zai baka? Sai ya baka a 40. In ka samu 40 ɗin nan, abin da za ka yi shine sai ka zubar da tara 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 za a zubar. In ma nawa ya baka, tara tara za ka zubar, sai ya zama abin da ya rage kenan bai kai tara ba, ko kuma daga tara ne abin da ya kawo ɗaya. To abin nan da ya rage sai ka zuba kenan. Yanzu a 40 in muka cire tara tara, huɗu zai rage mana. Sai mu duba mu ƙirga mu ce to hudun nan da suka rage, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kirga ta ƙare a gidan Ummahatu, kuma tauraron bayada ne ya sabka a gidan shi anan. To in ma tara suka rage zaka zo ne har nan, in kuma ɗaya ya rage kawai daga kanasa anan ya ƙare. In nawa ma ya rage har zuwa tara dai, daga ɗaya zuwa takwas, tara. Tauraron sai ka duba menene ranar shi, ranar tauraron da daren shi da wunin shi, wanda a nan ba sai na yi dogon bayani ba. A darussa na baya na wuridin kowane tauraro na yi bayanin wuni da rana da wuni da rana na kowane tauraro daga 1 har 16. Kenan mai buƙatar sanin ranar tauraro sai ya koma ya dubi wannan darussa. Kenan a nan in ka ɗauki nari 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 lokacin da kake son sanin nazari, duba yaushe zai faru. In ka ɗauki nari nari duka na ramlin, anan ya bamu takwas. Ina maimaita ne don mu fahimta. Anan ya bamu takwas, sai muka duba tauraron ɗali'i nawa ya bada, sai ya bada ɗigo biyar. Sai muka yi biyar so takwas. Da muka yi biyar so takwas muka zub da tara tara, sai ya bamu huɗu. Hudu sai ya ƙare a gidan Ummahatu. Sai ka koma Ummahatu, wani tauraro ya sauka a gidan? Ba wai lalle sai in gidan shi bane. Wani tauraro ya sauka a gidan? Tauraron nan da ya sauka shi yake gaya ma a wunin wannan rana ko kuma a daren wannan ranar, a ranar nan ne za a haɗu, kuma a ranar nan ne za a yi ido biyu. Nazari kenan, duba nazari. To hanyar da ake gane nazari kenan. Sai mu je nutuki. To zance yaushe zai faru?